Aimana Ummu, littafi na uku, Ummu Aimana fa nake nufi kenan. Godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya bani iko da dama na kammala littafin Ummu Aimana, littafi na biyu, na shigo na uku, littafin da ya samu rubutowa daga Zara Muhammad Mahmud, wato Zaran Surbajo. Na haka nake cewa mun je zuwa ba tare da ɓata lokaci ba a cikin littafin Ummu Aimana littafi na uku domin jin yadda za ta kasance. Amma kafin in wuce, zan iya cewa gaisuwa da fatan alkhairi gare ku masu sauraron mu a ko'ina, haka zalika kuma masoya kuna nan a raina, ba zan manta da ku ba. Haka zalika saƙon gaisuwar ke mata ki ta daban ce, hakika ta fi su, kin fi sauran mata. Wannan shafin da zan shiga naki ne ke kaɗai. To Allah ya ƙara ɗaukaka ya haɗa kanmu albarkan annabin rahama, amin summa amin. A ci gaba da labarin mu kuwa na littafin Ummu Aimana, littafi na uku, babi na ɗaya. A nashi ɓangare Aiman ba komai ne ya sa shi ya fasa kusantar Fida ba sai da ya tuno da alƙawarin da yawa hayatinsa na cewa shi nata ne, kuma ita ce mace ta farko da zai fara ɓare ta, kuma ita ce za ta fara ɓare shi a leda kamar yadda zai fara ɓare ta. Wannan dalili ne ya sa ya fasa kusantar Fida. Da ƙyar ya samu ya zubar da abin da ya taso mishi akan gado, ya je wanka. Ya jima a toilet ɗin sannan ya fito, ya zo ya kwanciyarsa cike da tunanin hayatinsa. Kullum burin shi kawai da fatan shi shine yaushe zai ganta. A haka bacci ya ɗauke shi mai nauyi, inda ya dinga mafarkin hayatinsa. Washe gari da wuri duka suka tashi suka shirya suka kama hanyar Kano. Sai da suka tsaya a wani boutique ya saya mata doguwar riga da yake akwai gurin sa kaya a nan ta saka, sannan suka nausa birnin Dabo. Duk abin da ya dace a yi shi aka yi a wajen wannan taro bikin nan nasu. Jama'a da dama sun je. Daga ƙarshe masu fatan alkhairi da zaman lafiya suka yi suka watse. Inda a gefe guda ko gidan Aiman na Abuja aka kawo kayan amarya Fidda, ba abin da ba a sa mata a ciki ba. Gida da ya ƙara haskawa gwanin sha'awa. Tunda suka dawo Abuja, Aiman ya maida jikin Fidda wurin wasar shi, ko da wasa baya taɓa baya kusantar ta. Duk abin da zai yi sai dai ya yi wasa da ita kawai. Abin nan tun baya damunta har ya fara damunta. Haka yasa ta tuntuɓi ƙawarta Salma akan ta bata shawara. Ce mata ta yi ta tambaye shi ta ji dalilin shi, in babu dalili shikenan su ɗauki mataki. Lokacin da kuwa Fidda ta tambayi Aman, ce mata yayi ba shi da lafiya ne, yanzu haka yana neman magani ne. Fidda ta amince da abin da ya faɗa mata, shi yasa ma ko Salma ta ƙi ta faɗa mata abin ɗin gudun kada ta tona masa mijinta asiri. Shi yasa ita kuma Salma ta ɗauka komai yayi normal ne, shi yasa Fidda bata faɗa mata ba. Kullum cikin yi masa addu'a take kan Allah ya bashi lafiya, don tausayin shi take ji yanzu ba kaɗan ba. Sai dai kawai a yi wasa, ita dai ta sani yana samun biyan buƙata, ba dai ya kusance ta ba. Wasa-wasa abu sai da ya kai shekara guda, Fidda haƙurinta ya fara ƙarewa, domin a halin yanzu ita kaɗai ta san abin da take ji. Ta dage akan gaskiya su je asibiti kawai a duba shi, ta gaji. Nuna mata Aiman yayi idan ya je asibiti ma ba wani abu, domin ya je ba kaɗan ba, yanzu ya ƙara zuwa tonon asirinsa ne, amma ta yi haƙuri komai zai tafi daidai, zai fita Indiya a duba shi. A haka ya shawo kan batun ta bar batun asibiti. Daga ƙarshe dai Aiman daɗin baki ya ci gaba da yi wa Fidda akan ta je gurin mahaifin shi ta faɗa mishi matsalar shi, wataƙila za su samu masa magani. Allah sarki, Fidda ba ta da wayo, don haka shiryawa kawai ta suka je Kanon Dabo, inda ita a ganin ta haka ne kaɗai mafita za a samu mafita. Lokacin da ta je ta shaida wa mahaifinsa matsalar da ke tattare da Aiman, sosai ya yi mamakin haka, amma sai ya ba ta haƙuri ya ce ta shiga gida zai magana da mahaifinta. Lokacin da ya sanarwa mahaifinta, shi ma sai da ya girgiza da mugu, ya yi mugun mamaki da ya ji batun, inda daga ƙarshe suka tsaye da magana za a raba auren kawai, inda rabo matar shi in ya samu lafiya matar shi tana nan sai a mayar da auren ɗin in har matan shi ne, in kuma babu ta auri wani shi kenan, shi ma sai ya samu nashi. Kowa ya gamsu da shawarar nan, don haka kiran Aiman sarki ya umarce shi akan ya saki Fidda, saboda an samu a samu a nemi magani tukunna, idan ya so daga baya sai a maida auren. Aiman haka dai lallai kam ya ji wani irin yanayi, ya lallai tuggunsa ta yi aiki. Ayya, ai in faɗa muku, idan na ce zan faɗa muku farin cikin da ya abin ba faɗa. Rushewa ya yi da kuka akan shi yana son matarsa, ta ya za a raba su? Kowa sai da ya tausaya mishi, inda ya zama kalan tausayi tsawon lokaci mai tsawo. Da ƙyar aka samu aka taru akan shi ya sake ta, saki ɗaya ya mata.
Ita ko Fidda bata san bidirin da ake ba, sai dai takardar sakinta da ya zo gare ta. Yanke jiki ta ta faɗi sumammiya, ta gigice inda suka yi kanta, da ƙyar ta farfaɗo, kuka take abin tausayi. Shi kuwa jairin a ranan ya koma Abuja, duk a matsayin ba a kyauta masa ba, an raba shi da masoyiyarsa, haka ya tafi yana ta fushi da su. Tun a hanya yake dariya ganin ya nuna wa iyayen shi shi ma ɗan zamani ne, kamar yadda mahaifin shi yake ce tantiri. To lallai yau ya musu wayo ya tabbata, tunda ya ce baya so an mishi dole, gashi a ruwan sanyi an warware matsalar, sun sa shi ya sake ta da kansu. Lokacin da Aiman ya koma Abuja, jin shi yake yi kamar an sauke masa wani nauyi, ko kaɗan baya jin kewar Fidda. Ita ko kullum cikin kuka take, ta ma cin abinci. A ganin ta Aiman na son tafin ƙarfi aka yi musu wajen raba su. Gashi in ta kira wayan shi baya ɗauka, ƙarshe kawai sai ya tura mata text: "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki bar wannan lamarin. Idan kuma har kika ce za ki yi tunani, to ba za ki samu mafita ba. A tunaninki kina da abin faɗa min ne? Bayan kin je kin haɗa min ƙarya da gaskiya, kin haɗa ni da mahaifina, kin raba ni da iyayena, kin zo kin sa ya za ni na sake ki, alhali kin san ba ki so na, ni ma kin san ba son ki nake ba, amma har kika zo kika sa min son ki. Lokacin da na fara shakuwa da ke, na fara son ki, yanzu kin je kin sake haɗa min sharri, kin sa kin haɗa ni da iyayena, an sa ni na sake ki. To me kuma kike nema na? Kar ki ƙara nema na." Hankalin Fidda ya mugun tashi ganin Aiman ita ya ɗora wa laifin mutuwar auren su. Kuka take har da majina, dariya yake har da ƙyalƙyalewa. Allah sarki, Ba abin da dai zan ce kam, sai dai kawai in ce mu je zuwa. Tunda Aiman ya rabu da Fidda yake jin hankalin shi a kwance, har wata sabuwar nutsuwa yake ji saboda ya rabu da ƙaya. Fidda ta yanke shawarar sanarwa Salma abin da ya faru da ita, don haka kiranta ta yi a waya ta faɗa mata. Lokacin da Salma ta ji labarin, ta rasa me za ta ce, haka kawai rai a ɓace ta fara magana: "Ke wace irin wawuya ce don Allah? Gaba ɗaya Aiman ya mai da ke so kuwa wawuya, kuma kin mai da abin haka. Ke yanzu kin ɗauka da gaske ba shi da lafiya ne? Ta ya ma zai shawarar da ke kuma har ma idan bai da lafiya ta ya zai yi sha'awar ki har ya zo ya hau kanki ya wasa da ke releasing kuma? Me yasa ba za ki faɗa min tun farko ba?" "Sam ba haka ba ne Salma, gani nake idan na faɗa miki kamar na tona asirin mijina ne, shi yasa ne ban faɗa miki ba." Fidda ta ƙarisa zance cikin kuka. "To yayi miki kyau ai, baki faɗa mini ba gudun kar ki tona masa asiri, to gashi nan shi ya tona miki naki asiri." Salma ta bata mata, ta bata amsa cikin fushi. "Da Allah ƙawata ki haƙuri, kuskure dai na yi, ki nema min mafita. Ina ƙaunar Aiman, ba zan iya rayuwa babu shi ba, ki taimaka min." "Babu komai princess, zan taimaka miki. Next week zan zo garin Sokoto, kwantar da hankalinki. Tunda ya ce ba shi da lafiya, zan je na yi masa abin da ya kamata wadda zai sa samu lafiya, sai a mai da auren ku. Ƙawata na gode, ban san da wani baki zan gode miki ba. Kar ki damu, ai yanzu mun zama ɗaya, zan miki kamar yadda zan yi wa kaina, kin ji ko?" Daga haka suka yi sallama. Salma kuwa tana ajiye waya ranar fi da haka ta wuni da farin ciki, wadda har sai da 'yan gidansu suka fahimci haka. Ita kuwa ko ba komai ne sa ta farin ciki ba, sai dai kawai ta san Salma idan ta ce za ta yi abu to tabbas za ta yi, to mutum ya jira kawai domin ba makawa za ta yi. Salma kuwa wurin wata 'yar mai ganye ta nufa. Bayarbiya ce, tun kamin Salma ta mata bayani abin da ya kawo ta, ta riga ta faɗa mata. Salma ba ta yi mamaki ba sani ba ta yi mamakin haka ba saboda sanin shu'umancin matar ɗin. Ta ce, "Kaina bisa wuyana, haka abin yake. Yanzu dai ke yaro da kin zo nan, menene kina so na yi miki?" Iya Bisisi ta tambayi Salma. "So nake ki sa masa ƙarfin sha'awar da zai ji ba zai iya rayuwa in ba mace kusa da shi ba. Ta haka kaɗai aurensa da ƙawata zai koma normal." Salma ta ba ta amsa akan a sa mai Yarima muguwar sha'awa inda ba zai iya rayuwa ba mace ba. "Kai yaro, wannan kana da wayo fa. So amma fa dai in na misi wannan abu fa da kwai matsala fa, zai koma very stubborn. Kana gani na yi ba komai, sabida matan shi zai wuya a gurin shi, zai sha wuya a wurin shi." Iya Bisisi ta shaida wa Salma. "Ba damuwa, ki komai, idan ya so bayan an maida auren za mu san abin da za a yi, sai a rage ƙarfin abin," in ji Salma. Daga haka Iya Bisisi ta tashi ta yi surkullinta zuwa can, ta ɗauko laya a hannunta ta miƙa wa Salma, ta yi mata bayani, ta ce, "Ki samu tsohuwar rijiya ki hurga layan nan a ciki." Salma ta yi godiya ta yi tafiyanta, sannan ta biya ta ta amshi laya ta baro gida. Tun a hanya ta samu wata tsohuwar rijiya ta hurga laya ta wuce gida. Lokacin da Da take jin labarin abin da ya faru, sai da ta tsorata, sai da Salma ta nuna mata babu komai a ciki, sannan hankalinta ya kwanta, ta koma addu'ar Allah ya sa a dace. Ai kuwa Aiman kwanaki 2 kuwa ya rasa abin da ke masa daɗi. Haka kawai ya je yana zaune, sai ya ji yana buƙatar mugun sha'awa ya kama shi. Wani lokaci yana zaune kawai sai ya ji gaban shi ya tashi yana ta bugun wando. Ga wata mahaukaciyar buƙata na sha'awa da yake ji yana taso masa, ya rasa yadda zai yi. Iya kewar Fida dai yanzu ya fara damun shi ba kaɗan ba, amma zuciyar shi na shaida mishi kar ma ya kuskure ya ce zai dawo da ita. Abu dai sai da ya kai makura, sai da abu ya kai makura, don Aiman yanzu cikin shi ne yake mugun ciwo idan ya motsa. Ya je asibiti ya gaji. Yau dai kawai da ya je gurin aiki wajen 12 na dare ya baro gurin aiki, yana tafi ne shaida musu masu tsaron lafiyar shi, kamar an ce wai ga can gefen titi ya hango wata mata wadda suturar jikinsu da ita da babu duk ɗaya ne. Nan take ya ji gaban shi ya wani bugu ya miƙe, kankace wani abu ya fara jiƙewa. Da sauri ya yi wa direba umarni da ya tsaya. Ba musu suka tsaya. Ya kalli matan da yake wurin, ya bada umarni a zo mishi da ɗaya daga cikinsu. Abin nan ya yi mugun ba su tsoro da mamaki, saboda sun san halin shi, ba manemin mata ba ne, amma ba yadda suka iya, dole suka ɗauko masa ɗaya. Zuwa suka yi suka kira masa mutum ɗaya daga cikin 'yan matan, ta zo ta shiga mota suka tafi. Lokacin da suka shiga ɗaki shi da budurwan, ya rasa me zai mata, iya abin da zai yi kawai sai kawai ya fara tunani, ya fatali da kayan jikinta, saboda idon Aiman da ya sauka akan dukiyan shanunta, bai san lokacin da ya ja ta zuwa kan gado ba, yayi wasa da ita na fitan hankali, wadda ita kanta yarinyar nan ta ɗauka saduwa zai yi da ita. Ihun daɗi take, shi ma yana taya ta a haka har ya samu ya releasing ba tare da ya kusance ta ba. Ai tun daga wannan ranar Aiman sai ya mai da haka aikin shi, sai dai ya ɗauko budurwa daga gurin ya zo ya yi wasa da ita son ran shi, ya sallame ta ba tare da ya kusance ta ba. A wannan hali ne har Allah ya haɗa shi da ‘yar fillo a gurin da ya saba ɗaukar ‘yan matan nan. To kun ji takaitaccen tarihin Aiman kenan. Don haka nake cewa yanzu mun dawo ci gaban labarinmu na littafin Ummu Aiman. Sai dai in ce ai sauraro, muna nan cikin littafi na uku, babi na ɗaya. To wannan kenan. A ci gaba da labarin mu, lokacin da ‘yar fillo suka koma gida, wanka ta yi, ta sa Ummu ma ta yi wanka, ta yi ma Ziniyo wanka, suka kwanta. Daga wannan rana Aiman ya mai da gidan ‘yar fillo gurin zuwan shi, lokacin ko lokacin aiki ne zai bar ofis ya zo gidan. Abin har mamaki yake ba wa ‘yar fillo, domin ta ɗauka duk inda dan duk ita yake zuwa, shi yasa kawai ta ƙudiri aniyar ƙara shigar da kanta gurin shi. Ita kogin biya fidda kullum cikin kallon hanya take, tana ganin Aiman zai zo gare ta, amma shiru kake ji. Salma sai ƙara kwantar mata da hankali take akan zai zo. Aiman kuma ya gama gane cewa ‘yar fillo na son shi, shi yasa kullum cikin tunanin ta inda zai bullo mata da Ummu yake, yana tsoron faɗa mata ne ta cutar mishi da ita. Bayan shekara 3 da faruwar haka haɗuwansu, Ummu Aimana duk wanda ya ganta ya sha ƙarya ya ce bata haɗu ba. Ɓangaren diri, idan ta juya maka baya za ka ɗauka Nicki Minaj ce, kama ce kawai ta bambanta su, don Ummu ta fi Nicki Minaj kyau nesa ba kusa ba, saboda ƙwayar idon ta blue ne. Haka zalika hakan ne ya ba da damar kama da Ashwariya da take yi, Ashwariya Rai, don wasu a cikin ƙawayenta Ashwariya suke ce kiranta. Ummu miskila ce sosai da sosai, don miskilancinta har ‘yar fillo bata cire ba, kowa ma yi masa take yi. Mutane da dama sun ɗauka wulaƙanci ne gare ta. Idan ka ga Ummu na fara'a to Prince ya zo gidansu. Shi ma ba sosai take yi ba, don yanzu fushi take da shi, so take kawai ta samu damar tuhumarsa akan me ya sanar da ita abin da yasa suke shiga ɗaki shi da ‘yar fillo su jima, saboda Ummu mace ce mai matuƙar tsananin kishi ba kaɗan ba, ba ta son ganin shi da wata mace in dai ba ita ba. Gashi ko sau ɗaya ba su taɓa samun damar keɓewa su biyu su yi hiran soyayya ba. Ummu Aimana kenan, matashiyar budurwa ‘yar kimanin shekaru 16 a halin yanzu. A halin yanzu dai Aiman abin na motsa mishi ba sauƙi sai na Allah. Ba abin da ya fi firgitar da shi irin yadda zuciyar shi ke a zalzalar shi da son Ummu a daidai wannan lokaci kuwa. Tabbas yana tsoron wannan lamari, amma ba shi da zaɓin da ya wuce haka. Waya ya ciro kira ‘yar fillo bayan ya daidaita nutsuwar shi. Yar fillo ganin kira ne jikinta har rawa yake yi, saboda ba ta gida, tana tare da wani alhaji a gate house ɗin shi. Shi take zuwa gurin shi ya biya mata buƙatar ta, tunda dai Aiman ba biya mata yake ba. A tsorace ta ɗaga waya. "Yar fillo, ki dafa min tuwon semo da miyar ganye, ki ba Aimana ta kamin gida, ina ofis."
Har gabanta ya faɗi, amma jin ya ce Ummu ta kai ya sa hankalinta ya kwanta. Amsa mishi ta da, "To Prince yanzu za ta kawo maka, amma dan Allah ka aiko direba ya ɗauke ta don kar ta ɓace." Tana katse kiran kuwa ta kira Ummu, ta bata umarni ta girka tuwo, yanzu nan, yanzu yanzu Prince zai aiko a ɗauke ta ta kai mishi. Ba dan taso ba ta shiga kicin, ba da jimawa ba ta kammala, ta zuba a basket tana ajiyewa, ta wanka ta shirya cikin wata doguwar atamfa riga pink, yayin da ta yafa gyale kawai sky color da takalminta shi ma sky. Wayarta iPhone 7 ne golden color. Gaskiya ta haɗu fa, ga gashin ta baki mai tsawo da ake hangowa ta cikin gyalen ɗin mai uban yawa. Bata jima da shiryawa ba direba ya iso, da yake Jiniyo na makaranta, don haka ɗaukar basket ɗin ta ta fice daga gida. Kai tsaye ta shige mota, direba ya ja zuwa gidan Prince wadda ke cikin mawuyacin hali na wata irin matsananciyar sha'awa ne ta motsa masa. Ana cikin haka kuwa, ana cikin hakan ne fa suna isa gidan, direban ya ɗauki basket ɗin yayin da Ummu ta bi shi a baya zuwa falon gida. Da suka shige falon, masu tsaron lafiyan shi ne kawai a ciki suna ta muzurai da idanu. Ɗaya daga cikin su ne ya yi wa Ummu nuni da ta shige daga cikin ɗakin da Prince yake. Babu musu ta amshi basket ɗin ta nufi ɗakin. Da sallamar ta ta shige ciki. Bata ji an amsa ba, da yake ɗakin ciki da falo ne, sai kawai ta ajiye basket ɗin ta nufi cikin ɗakin ɗin. A kan gado ta hango shi yana dukunkune, yana jikinsa na rawar sanyi. Da sauri ta nufe shi cike da fargaba, bata san da ta haye kan gadon ba, kawai ta ɗago shi tana tambayar shi, "Ƙurratu aini, me ke damunka haka? Dan Allah, me ke damunka? Kana zaune a gida baka je asibiti ba, please tell me." Ta faɗi haka lokacin da hawa yake zubowa daga idanunta. Aiman bai san ita ce ta shigo ba sai da ya ji muryarta, saboda tsananin ciwon cikin da ya taso mishi. Da ƙyar ya buɗe idon shi da suka yi ya sauke a kanta, wacce saboda ruɗewa da ta yi tana ta mayar da gilanta a ƙasa bata sani ba. Ci gaba ya yi da ƙare mata kallo yayin da sha'awar shi ke ƙaruwa. Take yake jin wani yanayi. Tambayarsa Ummu take yi cikin damuwa, "Hayati, ina cikin matsanancin hali, ina da ƙarfin sha'awa wacce idan ta tashi bana taɓa samun kwanciyar hankali in dai har ba fitarwa na yi ba. Ki taimake ni na samu nutsuwa a jikinki." Da sauri Ummu ta sake shi ta sauka daga gadon cikin fushi ta ce, "Ciwon ka na iskanci ne dama yake damun ka, shi yasa ka kasa nufan asibiti? To ni dai ba za ka samu abin da kake nema ba." Aiman dunkulewa ya kawai ya gaza motsi. Zuwa lokaci ya fara fita daga hayacin shi, da ƙyar ya ce mata, "Na ji, ba damuwa na ba kenan, ba nufi na na zina da ke ba, amma ki taimaka min ki kira mini yar fillo ta zo yanzu." Ya ƙarisa zancensa da ƙyar, wani ƙululun baƙin ciki ne tsaya Ummu a waya. "Me za ka mata in na kira ta? Alfarman da na nema ki min kika ki, shi za ta zan roƙe ta ko za ta yi mini. Ashe kuwa za ka mutu in dai ni zan kira ta. Ba sai ki ce mata, ba sai kin ce mata komai ba, saboda ko yayi niyya ma ba zai iya ba, ko ta yi niyya ba za ta iya ba." Ummu na san tana can sai cika take da batsewa, ita a ganin ta wai ƙarya ne kawai Aiman yake mata kawai domin ya biya buƙatarsa da ita ne. Bata gama tunani ba ya katse ta sakamakon hango Aiman da ya hango shi da ta yana mirginowa daga kan gado, ji kake ya faɗo ƙasa, kan shi ya bugu da tayil ya fashe. Wata ƙara Ummu ta kwala ta nufe shi da sauri, ɗago shi kawai ta yi ta ga jini na zuba, bai wata wata ba kawai ta faɗa kan shi ta haɗa bakinta da nashi. Da ganin yadda yake kissing ɗinta ne kawai ka san ba a hayyacin shi yake ba. Ummu tausayi ya kama ya gama mamaye zuciyarta, tana so da ƙaunar shi, kana so da ƙaunar shi suka sake motsa mata, yayin da shaiɗan ya ƙara ƙawata mata hakan ɗin a matsayin taimako za ta yi. Sake mishi jiki ta ya ci gaba da sarrafa ta son ran shi a hankali har hannun shi ya sauko kan ɗin rigar ta ya zuge shi. Nan take rigar nan yayi ƙasa, kwankwasonta suka bayyana, bayyanan na shanunta cikin bireziya, sai da numfashin Aiman ya kusa ɗaukewa. Da sauri ya miƙa hannun shi gurin ya shiga wasa da su cikin salo har ya rikita Ummu, wadda daɗi ya har ya sa ta ƙara matso mishi da su, tana ƙara tura mishi su, yana jin abin da yake so na murza su. Sannu a hankali hannun shi ya sauka kan maɓallin bireziyan nan ya cire, yana cirewa ya kafa bakin shi yana fara tsotson su. Wayo Allah Ummu, ai jinta take kamar ba a duniya take ba. Prince ya san ta kan mata, haka ya dinga bi salo salo, amma har yanzu hannun shi bai kai wani wuri ba, yana kan na shanunta wadda suka ƙara ƙara kumbura suke yi saboda hannu da baki da suka ji suka ci gaba da yi yana murza su. Ummu idanta ya rufe, take ta yi enjoying abin da yake mata gaba ɗaya.
Ta gama jiƙewa saboda hakan ɗin. Wani runguma Prince ya mata yana gurnani kamar tsohon zaki, abin har tsoro ya fara bata. Zuwa can ta ji jikin shi yayi sanyi. Ta fahimci haka ne ta hanyar nauyin da ta ji ya ƙara yi a kanta. Da ƙyar ta iya ture shi, idonta a rufe yake. Da sauri ta maida breziyanta, ta ja rigarta shi ma ta zuge. Da ƙyar suka ta sauko daga gadon, ta fice daga ɗakin. Ko ta kan direba bata bi ba, ta fice bakin titi ta tsaya jiran mota. Sai ganin direba ta ya biyo ta, haka yasa ta shiga mai da ita gida. Babu musu ta shiga, saboda a lokacin ne ta lura rigar ta ma a yamutse take, sannan ga jinin Prince da ya ɓata rigar. Da suka isa gida, yar Fillo bata dawo ba, don haka da sauri Ummu ta shige toilet kawai ta faɗa ta yi wanka, ta shanya kayan nan ta ajiye, ta shirya, sannan ta da falo da niyyar kiran yar Fillo. A lokacin ta tuno da wayarta da ke ajiye akan gadon Aiman. Safa da Marwa Ummu ta shiga yi a falo, tunaninta tayar da wayarta ne za ta dawo hannunta, don ta san ko giyar wake ta sha ba za ta iya koma gidan Prince ba kuma da sunan ɗaukowa. A nashi ɓangaren, Prince tun da ya samu ya releasing, sanyin daɗi ya ratsa shi, ya ji wani irin yanayi, bai da damuwa a rayuwar shi. Kunya ne ta kama shi lokacin da ya tuno da wanda ya samu biyan buƙata. Ya yi da na sanin aikata hakan ba kaɗan ba. Miƙewa ya shiga ya wanka, ya jima yana wanka, ya ɗauro alwala, ya sallah raka'a biyu, ya kai kukan shi gurin Allah akan wannan ƙarfin sha'awa da ke damunsa. Allah ya yi masa inda larura ce, saboda ya fahimci gab take da kai shi ga aikata halaka da aikin da na sani. Ana cikin haka kuma yana idar da sallah ya koma kan gado. Mamakin shi wayar Aimana ya gani tana ringing. Kasancewar a silent take shi yasa bai ji karan ba. "Sweet Mom" shine sunan da ya gani ya bayyana kan sikirin ɗin wayar. Ko ba a faɗa ba ya san yar Fillo ce. Da kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗauka. Tun kan yayi magana ta riga shi. "Ummu, wani irin wulakanci ne haka? Ina kiran ki ba za ki ɗauka ba. Me kika yi daga yau? Me kika yi da ya ɗau hankalinki haka? To maza ki je ki kunna mini hitan ɗaki na, ki tabbatar wannan ya tafasa ki kamin ki kashe, saboda inda na kwana babu tafasasshen ruwa, gani nan dawowa nema." Bata jira amsar Ummu ba ta kashe waya. Shi kuwa Prince mamaki ne sa ya kasa kashe waya, ya kasa cirewa a kunnen shi kai, jin cewar yar Fillo ba a gida ta kwana ba, haka na nufin ta je gurin wani ƙato kenan. Bai jira komai bai fice da waya a hannun shi, ki ya sa yawa motar shi da sauri zuwa gidan su yar Fillo. Yana kunyar haɗuwa da Ummu, amma ya zama dole ya je domin inganta tarbiyyar Ummu da ƙaninta. Lokacin da ya isa layin, kamar kamin ta ƙarisa gidan, ya samu wani lungu ya fakin. Da yake magariba ta fara, ya shiga ya fito hankalin shi kwance ya nufi gidan. Mai gadin su ya je masallaci, don haka ya shige babu wanda ya gan shi. Lokacin da ya tura ƙofar falon, Ummu ce zaune tana koya wa Junior homework. Bata ji motsin shigowar shi ba, sallama kawai ta je. Irin doguwar dungurawa da ta yi da gudu daga falo sai da abin ya bashi dariya. Da mahaukacin gudu ta bar gurin, ta ruga ɗaki ta kulle. Murmushi Prince ya yi, saboda dama ya san za a yi haka, don Ummu mace ce mai kunya, bare kuma yanzu da wannan abin kunya ta shiga tsakaninsu. Guri ya samu ya zauna yayin da Jiniyo ya zo jikin shi yana murnar ganin shi. Ya ƙariso wurin Jiniyo yana masa homework ɗin, ya ƙarisa, sannan ya alwala a toilet ɗin na ya sallah ya kunna. Kuma bayan ya idar da sallah, Jiniyo suka zauna suna kallo. Ita kuma Ummu tana ɗaki, ƙirjinta ne ke bugawa da ƙarfi. Tabbas da ta san zai zo gidan nan, babu abin da zai kai ta zama a falo har ya zo ya same ta. Kunya sosai take ji game da kunyar Allah. Ta yi da na sanin abin da ya shiga tsakanin su ɗazu, har kuka sai da ta yi akan Allah ya yafe mata. Yar Fillo sai dare ta dawo, misalin 9 na dare, cikin sanyin shigar da wani irin yanayi, cikin shigar da ba sai Prince ya sha wahalar tambayar ta daga inda take ba. Cikin sanda ta shige falon, domin ita a zatonta suna ɗaki Jiniyo da Ummu. Abin da ta gani ne yasa ta zubar da jakar hannunta ba shiri. Prince ne a tsaye yana kallon ta, irin kallon nan na tsana mai tsanani. Ita kuwa jikinta kamar mazari, in ban da rawa ba abin da yake zubewa ta yi a gurin. Za ta fara magana, amma sai ta ga ya bi hanyar ɗakinta. Haka ne yasa ta gane yana buƙatar sirri, wato baya so su Ummu su je. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, ta bi bayan shi zuwa ɗakin nata. Tana shiga ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari, ya fara magana cikin fushi: "Bana buƙatar cin gomai daga gare ki. Wato kin kasance ‘yar akuya, ashe abin da kike aikatawa kenan. Allah ya tona miki asiri, ba sai kin faɗa ba. Wato abin da kike kenan, kyautatawar da nake miki duk a banza kenan. Dakata malam, in ka manta bari in tuna maka, karuwa ce ni wacce ka san ni, karuwa ce kamar menene?"
Haka nake, karuwa nake, a sadu da ni a biya ni shine sana'ata. Babu ta yadda za a yi ka ajiye ni ba tare da kana biya min buƙatata ta wannan fanni ba, kuma ka ce in zauna ba zan samu mai biya min ba. So kake in ci gaba da zama? In dai har so kake na hakan, ka aure ni man, sai ka ji daɗin kafa min dokoki. Amma yanzu ka ji na rantse maka dole zan fita a biya min buƙatata, saboda ƙaton gida da naira miliyoyin da miliyoyin kuɗi a account ba su ne buƙatata a rayuwa ba. Ina buƙatar sabis kuma kullum. Ba zai yiwu in zauna ina ta overflow ba har yanzu gaskiya. Yar Fillo ta bashi mamaki, cikin fushi ya ce mata, haka da kika ce daidai kenan ko? Dan dama tsohuwar kilaki ce, dole sai ana sabis kullum gudun kar ta dinga overflow kamar yadda kika ce. Ki sani ko giyar wake na sha ba zan iya auren ki ba. Idan na aure ki na ce na aurewa tun wuri, in mafarki kike gwanda ma ki farka, kuma baki isa ki ɓata min tarbiyyar su Ummu ba. Daɗinta a tare da su ka ganni, ba kai ka kawo mini su ba. Kuma overflow ai ba iya tsohuwar kilaki ce take ba, tsohon kilaki ma yana yi kuma. Ai marin da Aiman ya kifa mata ne sa ta yi shiru babu shiri, duka ya rufe ta da shi kamar wata jaka, tamkar soja ya kama ɗan Boko Haram. Ihu take iya ƙarfinta wadda ya ja hankalin Ummu da ta rufe ɗaki a gigice ta buɗe ƙofa ta nufi ɗakin ‘yar Fillo. Da ta shiga ta iske, ba ƙaramin mamaki ya kama ta ba, tsayawa ta ta kasa ƙarisawa ciki. Shi kuma Aiman bai ganta ba, ya shiga surfawa ‘yar Fillo zagi. Wato abin naki ya kai haka, in kina karuwancin ki ki san inda zaki da wadda kuma zaki dinga yi. Yanzu dan ina wasa da ke shine zaki buɗi baki kina gaya min maganan da kika ga dama? Zan nuna miki ni cikakken ɗan bariki ne mai lasisi. Ya ci gaba da dukanta. Ummu wacce ta gama gaskata abin da kunnenta ya jiyo mata ta hanyar lura da irin suturan da ke jikin ‘yar Fillo, ƙara ta sake ta zube ƙasa somammiya. Da mahaukacin gudu Aiman ya kanta, kiran sunanta yake amma ko numfashi ba ta yi. A ruɗe ya ɗauke ta ya fice daga ita daga ɗakin, wadda haka ya daidai da fitowar Jiniyo yana kuka. Aiman ya fice da su bin su kawai a baya yana kuka. Aiman na zuwa gurin mota ya saka Ummu, ya juya kawai sai ya ga Jiniyo, da sauri ya ɗauke shi ya sa shi a mota ya ja. Gudu yake tamkar zai tashi zuwa asibiti. Allah sarki. Muna nan a cikin littafin Ummu Aimana, littafi na uku, babi na ɗaya, inda kuma duka duka ina ga a nan dai zan iya ce na kawo ƙarshen babi na ɗayan ko. Don haka sai dai mu je zuwa a cikin littafi na uku, babi na biyu, don jin yadda za ta kasance. Suna isa asibiti ba da ɓata lokaci ba likitoci suka karɓe ta aka rufu a kanta, wadda da taimakon Allah bata jima ba ta farfaɗo. Kuka take, Prince yana rarrashinta. Lokacin da aka sallame su, kin bin shi tai sai da ya zare mata ido sannan ta yadda. Tana shiga motar jan su ya zuwa gidan shi, nan ma da ƙyar ta shige gidan, kuka take yi. Suna shiga cikin falo ya jawo ta ya rungume ta yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ita kuwa kamar mai jira ta fara kuka. Cikin kuka ta fara magana, dama momi karuwa ce ashe, kai kuma farkanta kenan. Wannan wace irin masifa kuka jefa kanku a ciki? Da na san haka kuke ba zan zauna in ci gaba da zama da ku ba. Ba zai yiwu in zauna ku ci da mu da haram ba. Ina son in son ta kake ba za ka aure ta ba. Kuka ne ya sarƙe mata ta kasa ci gaba da magana. Aiman ya rintse ido kawai yana sauraron ta, ya rasa da wace kalma zai rarrashe ta. Ƙwace jikinta ta yi daga jikin shi ta ja hannun Junior za su fice daga gidan. Da hanzari ya sha gabanta yana magana, Hayati, za ki iya yi min kowane hukunci, duk hukuncin da ya dace a kaina ki ɗauka, amma ba zan taɓa bari ki guje ni ba. Shine hukuncin da ba zan yarda da shi ba. Kin ji na rantse miki? Kafin kuma ki hukuncin ki nutsu ki ji magana na. Yana gama magana ya kira security na gidan ya ba su umarni kamar haka: duk ranar da kuka bari wannan ta fita daga gidan nan, to ku sani a bakin ranku sai na harbe ku ɗaya bayan ɗaya. Bai jira amsar su ba ma ya ja hannun Junior suka yi gida suka bar ta a tsaye tana kuka. Su ko security tsoro ne ya kama su sosai, abin da ogansu ya faɗa doka ya kafa musu mai tsanani kamar haka. Sun san shi sarai kuwa, duk abin da ya ce to ba makawa fa zai aikata. Har dare Ummu na nan a falo ta ki shiga ciki, haka take kuka. Abinci ma an bata ta ƙi ci. Prince ya yi rarrashi ya gaji, daga ƙarshe fitowa kawai ya yi sure ta gaba ɗaya ya ɗaki da ita lokacin Junior na bacci. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ta kasa, sai da ya shigar da ita. Abincin ma da yake ƙasa zama ya sannan ya zaunar da ita ya fara ɗora mata abinci, ta ƙi buɗe baki, ya toshe mata hanci dole ta buɗe, a haka yake bata har Ya ɓata mata kaya. Umarni da ya bata ne kawai za ta je ta yi wanka, amma ta ƙi. Ya fara ƙoƙarin cire mata kaya, da gudu ta shige toilet ɗin. Dariya ya bashi, miƙewa ya gyara gurin ya fice ya gidan yar fillo. Lokacin da ya shiga gidan, a zaune ya same ta tana gasa bakinta wadda ya kumbura sakamakon duka da ya mata. Tana ganin shi ta miƙe da sauri tana neman gurin ɓuya, dan ta ɗauka dukanta zai sake yi. Dariya ya sannan ya ce, "Ki shige ɗaki ki haɗo mini duk abin da kika san na Ummu ne da Jiniyo, ki kawo min yanzu." "Ban gane ba, ina ka kai min yara?" "Na mai da riƙon su hannuna saboda baki da isasshiyar tarbiyyar da zaki ba su. Yanzu Ummu ta fahimci ke karuwa ce. Ta ya kike tunanin zan ci gaba da barin tarbiyyar uwar ‘'ya'yana a hannunki? Ai na kashe kaina in dai har na bar hakan ta faru." "What?" Yar fillo ta tambaya jikinta na ɓare. "Nufin ka Ummu ce uwar ‘'ya'yanka?" "Ƙwarai kuwa, ita ce uwar ‘'ya'yana wacce zan aura insha Allah." "Kutumar ubanka kayya, ashe kuwa za a yi bura uba kenan. A'udhu billahi wa iyazu billah. Kai kai, ku yi haƙuri, ba fa ni na faɗa ba. Zaran surbajo sai ta so mun buɗo wannan. Baka isa ka auri Ummu ba, ni na fi cancanta da ka aura, don haka ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan duk wata macen da kake ƙoƙarin aura wacce take son raba ni da kai. Wallahi ka sha ƙarya. Har kumfa ke fitowa daga bakinta saboda masifa. Dariyar furucinta ya bashi, domin haka shigewa kawai ya ɗakin su Ummu ya jido komai da komai da ya san suna buƙata kai mota da gurin yar fillo ce. "Baki isa ki sa ni ko ki hana ni ba, don haka zan aure Ummu. Ko da gani sai ita muke son auren nan, to sai na aure ta. Ki zuba ido ki gani. Haka zai faru ne in na mutu, amma wallahi ka rubuta ka ajiye, ni yar fillo sai na raba ka da duk wata macen da ka nuna kana so, shege ka fasa tsakanina da kai. Shi yasa aka ce in ka ga mutum a rana, inda hali ka ƙara tunkuɗa shi cikin rana, dan da zaran ka kawo shi inuwa to kai zai hurga cikin rana. Ranan daga kai har Ummu ba ku san wace ce yar fillo ba, labari na kuke ji, da sannu za ku yi mamaki." Bata jira amsar shi ba ta shige ɗakin ta kamar kububuwa. Shigo dariya yake ya fice daga gidan, da tabbas abin dariya ya bashi. Allah sarki. Bayan ya fice ko kai tsaye ya koma gidan shi, yana isa tuni Ummu ta yi bacci. Ya ajiye kayan nan a ɗakin ya tafi nashi ɗakin ɗin. Tun daga wannan lokaci kulawar Ummu da Jiniyo ta koma hannun shi. Makaranta in za a kai su akwai kyakkyawan tsaro, musamman ma Ummu ko class ta shiga to gefen wundon da take akwai sojoji. Hakan bai mata daɗi ba, amma ba ta da yadda za ta yi. A nata ɓangare kuwa yar fillo ta kwana tana kuka game da tunanin mafita. Daga ƙarshe dai ta samu mafita, domin kwana 2 zuwan Aiman jirgi ya ɗaga da ita zuwa ƙasar China. Yau tun da asuba marar Ummu ke mata ciwo, wadda kuwa dama tun lokacin da ya fara mata in dai za ta yi period to haka take. Murƙususu take a ɗaki, ta rasa inda za ta sa kanta, duk ta ɓata jikinta, kasancewar gaba ɗaya ba ta da Always ɗin nan, ga jinin nan yana roshin. Miƙewa kawai tana kuka sai azabar da take ji. Jiniyo ne ya fice da gudu ya je faɗa wa Aiman. Suka dawo ɗakin, hankalin shi ya tashi, ya rasa yadda zai yi. Ya ciro waya ya kira ofishinsu inda ya bada umarnin a turo mishi soja guda ɗaya mace. Aiko ba da jima ba aka turo masa. Tana isowa ta gane meye matsalar, tana sara masa, ya mata bayani, ya mata jagora zuwa ɗaki. Nan fa ya nuna mata ita, sannan ya ƙara da cewa, "Ban san ya zan kula da ita ba, shi yasa na sa a turo min ke, please help me." Murmushi sojan ta ita ce, "Don't worry oga, zan yi maganin wannan problem ɗin insha Allah. Abinda nake so kawai dai a siyo mata in fact Always." Amsawa ya da to, ita kuma ta shige ɗaki ɗaukar Ummu ta tamkar jaririya, da yake soja mai ƙarfi ce. Nan kuwa Ummu kunya take ji, wani aikin kawai aka aiki wani sojan ya siyo mata. Da kanshi ya je ma madadin haka ya dawo, katon guda ya siyo mata ya ajiye. Lokacin da suka shige toilet wanka, sojan nan ta yi mata komai, ta yi wa Ummu duk abin da ya kamata, sannan ta gasa mata maranta da ruwa mai ɗumi da abin da ya kamata. Ummu ta ji daɗi har bacci sai da ta yi, inda ta samu sauƙin ciwon nan. Suna fitowa hakan ya yi daidai da shigowar Aiman ɗauke da katon na Always. Ummu da sauri ta ɓoye a bayan Tamilola. Ita ko dariya take wa Aiman, sannan ta ce, "Oga, wannan har da na haihuwa ka siyo ne?" Murmushi kawai ya ajiye ya fice. Ba a jima ba ya dawo ɗauke da mofa ya goge inda Ummu ta ɓata da jini. Ummu kuwa har Tamilo sai da ta yi mamaki, shi ko a jikin shi ya fice daga ɗakin. Shiryawa Ummu komai ta yadda za ta yi, ta yi godiya, sannan da ta fahimci musulma ce ita bayar biya, sannan ta yi musu komai ta tafi. Bayan ta ba Aiman shawara kan ya kai Ummu asibiti. Bayan tafiyar ta ne shiryawa ya sa Kai Jiniyo makaranta, shi kuma ya shige ɗakin Ummu inda ya same ta kwance. Lokacin da ya shiga kin tashi ta ya zauna gefen gado sannan ya ce, "Hayati, ya jiki? Ki taso mu tafi asibiti a duba ki a baki magani." "Ni ba inda zani, ka bar ni na ji sauƙi." Ta ba shi amsa cikin muryar mara lafiya. Ya murmushi ya miƙe ya je ya ɗauko mata takalmi da hijabi, sannan ya dawo gurin gadon. Hannu ya miƙa mata alamar ta kama ta tashi. Harara ta hurga masa sannan ta gyara kwanciyar ta alamun ba inda za ta. "Ki taso mu tafi mana, ko kuma wallahi na ɗauke ki." Ƙaramin bakin ta nan ta turo gaba tana ƙunƙuni. "Au Hayati, dan na ce ki zo mu je asibiti shine kike zage na?" cewar Aiman. Ido ta zaro waje sannan ta ce, "Ni ban zage ka ba. Kai Ƙurratu Ainin, don Allah ka cika fitina wallahi, ka cika takurawa mutane." Ta ƙarisa magana cikin shagwaba. Yayi murmushi kawai ya miƙa mata hannu. Babu musu ta miƙa masa hannu kawai sa hijabin nan tana juyawa a hannunta sannan ta ce, "Ni ba zan iya fita ba, ni in zan fita bana saka hijabi, sallah kawai nake yi da shi." Tabɗi kenan, nufin ki haka zan bar ki ki yafa gele mu je ko ina na jikinki ana kallo yana juya, ƙattun banza su kalle ki? To ba zan iya ba wallahi. Baki ta turo sannan kawai ta sa hijabin nan suka fice suka yi asibiti. Bayanin da likitan na yawa Aiman ne sosai ya ba wa Ummu kunya, domin ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya. Aiman kuwa, Ummu Aiman kuwa muryar shi ta ji yana mata wani kunya. "Doctor, yanzu dole ne sai in ta yi aure mijinta yana saduwa da ita ne za ta daina wannan ciwon mara?" "Haka nake nufi, amma kuwa wasu ko sun yi auren ba dainawa yake ba sakamakon ciwon infection da yake damun su," cewar likita. Sosai Aiman ya masa godiya da ya ji ƙarin bayani sannan ya karɓi magunguna suka fice kai tsaye ofishin direba. Ofis ya ce direba ya kai su. Lokacin da suka isa ofis, kan kujeran da yake ofis ɗin ta je ta yi kwanciyar ta, shi kuma ya kama aiki. Ba su dawo gida ba sai ƙarfe 5 na yamma suka isa gida. Da daddare Aiman ya kira ta a falo, da ƙyar ta zo. Kuɗi ya bata masu yawa akan in za ta buƙaci wani abu, saboda gobe da safe zai yi tafiya zai je Kano. Ummi jiki a sanye ta amshi kuɗin gami da yi masa addu'ar zuwa lafiya da dawowa lafiya. Ta miƙe ta shige ɗakinta, shi ma ya wuce. Ba komai zai a Kano ba sai neman yardan iyayen shi kan ɗaura musu aure da Ummu. Asuban fari ya tafi zuwa Kano, wadda tun da ya rabu da Fidda rabon shi da Kano kenan. Dangin shi sun yi murna da zuwan shi ba kan babu ma kamar mahaifin shi, kowa farin ciki yake yi. Bayan komai ya lafa ne ya je wurin ɓangaren mahaifin shi ya shirya. Wayar shi ta yi ƙara. Lokacin da ya duba, abokin shi ne Ismail. Ɗauka ya koma kan kujera ya zauna fara magana, "Mutumin, gani a Kano fa." Daga can ɓangaren Ismail ya ce, "Amma na ji daɗin hakan saboda na jima da shigowa ganin garin ɗin, amma gani nan zuwa gurinka." Kashe waya suka yi. Ba da jima ba Ismail ya zo. Hira suka yi sosai inda Ismail ya fara jajanta ma Ayman game da laruran da ta same shi wacce ta jawo aka raba shi da matar shi. Wani shewa Ayman ya wadda ta yi daidai da ƙarisowar mai martaba sarki kofan ɗaki. Zuwa ya da kanshi domin ya tambayi Ayman ci gaban da ya samu game da lafiyar shi. Abinda Ayman ya faɗa ne ya sa shi tsayawa da fadawan shi ƙofar ɗaki. A cikin ɗakin kuwa Ayman ne yake magana, "Lafiya ta ƙalau, ba abin da ke damuna. Na yi haka ne kawai saboda wani dalili, kuma na yi musu irin takunmu ne na yaran zamani. Tun farko ce musu ne ba na son auren, amma suka ƙi yadda suka aura min abin da ba na so. Ni kuwa shi yasa na mata wayo ta zo ta faɗa wa sarki, wadda na san babu makawa sarki cewa zai araba auren, kuma hakan ɗin ya faru. Yanzu haka ina buƙata ne zan yi auren da nake so, na samu wacce nake so." Ya ƙarisa zancen da dariya. Dariyarsa ne ta makale da ya arba da fuskan mai martaba ɗauke da matsananciyar fushi. Jikin Aiman na rawa ba kaɗan ba, saboda ko ba a faɗa ba ya san sarki ya ji maganan nan komai. "Ban yi mamaki ba Aiman, dan tantiri kamar ka ai zai aikata abin da ya fi haka ma. Yana daga cikin ayyukan mai da iyayenku yara. To bari ka ji in faɗa maka, in dai har ni na haife ka, ba ka da mata a duniya sai Fidda. Ko bayan raina idan ka auri wata mace, to wallahi Allah ya isa ban yafe ba, duniya da lahira." Yana gama faɗan haka ya juya zai fita. A gigice Aiman ya riƙe mahaifinsa yana kuka tare da neman gafara. "Kai mini rai, idan har ba Ummu ba, ba zan iya rayuwa da wata mace ba. Santa ne nake, santa ne yasa na kasa gane abin da kake so. In har ka ce ba zan aure ta ba, to na tabbata ne ma mutuwa zan yi." Ture shi sarki yayi tare da cewar, "Aiman, idan har ya kasance sai ka aure ta zaka shiga aljanna ƙarshe kenan ko? To na gwammace ka shiga wutan ba za ka aure ta ba. In kuma ka tsallake magana ta, zan iya ce Allah haɗa ka da masifar da tafi ƙarfinka."
Bai jira abin da zai ce ba, shi ma ya fice, wadda hakan ya haddasa wa Aiman yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Sarki ko waiwaye bai fice. Ismail ne ya nufe shi yana kiransa a gigice, numfashinsa ne ya tsaya, ya kira security ɗin Aiman suka ɗauke shi aka yi asibiti. Har zuwa dare yana wani irin yanayi. Allah sarki. Lallai kan lamarin ya yi tsamari. Har yanzu dai muna cikin littafin Ummu Aimana, littafi na uku, babi na biyu, inda ni ma har yanzu zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata, wadda har yanzu zan iya cewa you are the best, you are the best to me, nothing can change your position in my heart. Yar mutan Adamawa. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi, wannan saƙon naki ne. Stay nice, baby love. Take kuwa aka shige da shi emergency Aiman, likitoci suka dukufa a kan shi. Mai martaba ne da ya shige cikin gidan matan shi ya kira shaida musu abin da Aiman ya yi da irin hukuncin da ya yanke masa. Mahaifiyar Aiman ta goyi bayan haka 100%. Hajiya Babba ne ta ji hukuncin nan inda ta ce, hakikanin gaskiya ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, hukuncin da ka faɗan nan ya yi yawa akan irin wannan mummunan doka. Yanzu idan ta Allah ta kasance kuma Fidda ɗin da kake so ya aura ba macen arziki ba ce, me kake so ya yi a rayuwa? So kake kenan ya dawoma a bakin ciki? Duk abin da zai sa Aiman farin ciki, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na yi masa shi. Ni aka ce na bi shi ko shi aka ce ya bi ni? Da har zan kafa masa doka ya karya saboda ya raina ni, ya raina hankalina da girmana. Kin ji, na rantse da Allah, in har ni na haife shi kuma ina numfashi, Aiman ya gama samun auren wata mace in dai ba Fidda ba a duniya, saboda shi ma ya ji irin baƙin cikin da na ji. In kuma ya ƙetare dokata, to na sallama shi ga duniya har abada. Yana kaiwa nan ya yi musu sallama ya fice. Ku je, na sallame ku, kuma kowace kada ta kuskura ta je asibiti, duk wadda ta je kuma bakin aurenta. Jiki a sanye suka fice ɗakin. Ita kanta yanzu mahaifiyar Aiman a yanzu ne ta gano illar da ke tattare da furucin da sarki ya, amma ba su da zaɓin da ya wuce su yi biyayya, kana su yi masa addu'a Allah sanya ya zuciyar shi. A asibiti kuwa bincike likitoci ya nuna musu Aiman ya yi mugun kamuwa da ciwon zuciya saboda bugun da zuciyar shi ya yi, don haka suka ɗora shi kan magani. Sati 2 yana kwance a asibiti inda ya samu sauƙi. Tsawon wannan lokaci babu wanda ya zo duba shi a cikin gidansu. Ismail da bodyguard ɗinsa ne suke jinyar shi, don haka ya takura akan a sallame shi. Da aka sallame shi daga asibiti, ko gidansu bai bi ba, ya ɗauki hanyar Abuja. Kullum tunanin Ummu da shi yake kwana yake tashi, ba shi da buri da ya wuce ya sa ta idanun shi. A ɓangaren Ummu ko, tun da Aiman ya tafiya ta rasa nutsuwarta, kewa da tunani duk ya addabe ta. Gabanta da yake yawan faɗuwa, wadda ya sa cikin kullum cikin dare take tunanin inda take ganin idan dai Aiman ba shi da lafiya da kwanciyar hankali duk inda yake da matsala. Kullum tana masa addu'a, tana tashi ta yi addu'a, da wanne za ta je? In ta gaji kawai sai dai ta yi kuka, Jiniyo ya taya ta, kullum haka suke. Tunda ta tashi gabanta ke yawan faɗuwa, ta rasa dalili, don haka kawai sai ta dukufa da addu'a kan Allah ya sa alkhairi ne. Misalin ƙarfe 9 na dare Aiman ya iso garin Abuja, direct gidan shi ya wuce da shi. Bayan sun kai Ismail nashi gidan, lokacin da suka iso gida shi kaɗai ne ya shige falon ɗin gidan. A daidai lokacin Ummu na zaune a falo tana ta tunanin shi, shi ko Jiniyo ya jima da bacci a ɗaki, sanye take cikin rigar bacci maroon color. Da kaɗan ta wuce mazaunanta, ta sa rigar ne kasancewar ta ga su kaɗai ne a gidan. Aiman da sallama ya shigo falon, Ummu ta gigice ta ɗago daga ganin shi, shi ɗin ne da gaske ko gizon da ya saba mata ne? Ganin shi ne ya sa ta yi murmushi, ya sa ta ƙwallon da ya taru a idonta ya zubo, ta kwala ihu, sannan ta ruga da gudu ta rungume shi. Ta mance da kalan shigan da ke jikinta. Shi ko Aiman tun da ta saso da gudu ya ga yadda rigar nan ta yi a jikinta, ƙwaƙwalwarsa da numfashinsa suka tsaya aiki, suka daina aiki na wasu mintuna. Sanda ta rungume shi na shanunta suka haɗu da ƙirjinsa, aiko kusan faɗuwa ya, saboda hakan ne yasa ya jefa shi cikin wani yanayin da bai taɓa samun kanshi ba. Ita ko Ummu don murna ne har da ɗan dukan bayansa take sosai, ta yi murna da dawowar shi. Shi kuwa dariya kawai yake na juya ta ya ɗaga ta sama. A falo suka zauna a ƙasa a ɗakin. Kai abu dai tun ana murnan ganin juna har ya zo ya sauya darasi. Bakin Aiman ne na hango a cikin na Ummu yana kissing ɗinta, inda yake kissing ɗin daga gani ka san baya hayyacinsa. Ya ɗaga ta kawai sai kan gado, bai sauke ta ko ina ba, ya ci gaba da sarrafa Ummu. Irin matan nan ne masu ƙarfin sha'awa, da zarar namiji ya taɓa su ba su iya control na kansu, bare kuma a halin yanzu da abin ya haɗa musu da sharrin so.
Ga shaiɗan a gefe guda yana ta ba su umarni, yana buga musu ganga. Allah sarki. Aiman fa bai san a wace duniya yake ba, tuni ya jima da fatali da duk wata sutura da ke jikinsu shi da ita gaba ɗaya, ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Sanda bakin shi ya sauka kan na shanunta ne wani irin shakin Ummu ta ji, numfashinta har ɗaukewa ke yana dawowa, tana ambaliya kamar me ta gama jiƙewa. Hakan ne ya sanya Aiman cilla ƙwallonsa a raga. A wannan lokaci tunanin Ummu ya dawo gare ta, wadda shi kuma Aiman ya rasa nasa a daidai lokacin. Kuka take yi ya ƙyale ta, amma bai san tana yi ba. Hasali ma yadda take kuka bai saurara mata ba, sai da ya samu biyan buƙatar shi a lokacin ya fahimci abin da ya aikata. A firgice ya ɗaga ta ya duro daga gadon kamar mafarkin da ya saba. Lokacin da ya tabbatar ba mafarki ba ne, ya rushe da matsanancin kuka yana buga kansa da bango. Na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku a rayuwa. Abba, ka cuce ni. Abba, me yasa zaka min haka? Me na yi maka? Saboda na ce ba na son zaɓin ka, gashi ka janyo na yi abin da ban taɓa yi ba a rayuwa. Na yi abin da har na mutu ba zan daina nadamar aikata shi ba. Zina. Why, why Abba? Ina zan saka rayuwata? Ci gaba ya da buga kansa da bango har sai da kanshi ya fashe, jini na zuba, ya ɓata masa fuska bai daina ba. Ummu da take kwance tana jin shi, baƙin cikin da yake damunsa, baƙin ciki ke damunta. Yau ita ce aka maida ita cikakkiyar mace ba ta hanyar aure ba. A yanzu ne take da na sanin zama gida ɗaya da Aiman. Ya kamata a ce ta yi makanta faɗa. Tabbas sun yi kuskure matsayinsu na masoya, haka ba daidai ba ne, saboda so abokin shaiɗan ne, domin gashi yau ya kai su ya baro su. Ganin Aiman na ƙoƙarin kashe kanshi ne sa Ummu ta miƙe da ƙyar, ta sa riganta ta nufo shi. Kuka take ita ma, waigo waye kawai don ganin waye ita ce. Da sauri ya rungume ta yana kuka. Ki gafarta min Hayati, ki gafarta min, na cutar da rayuwanki, na cutar da ke, na cutar da ke, na sani, amma ki yafe min. Zan iya kashe kaina in har baki yafe min ba. Kuka ne ya ci ƙarfinsa, wadda ita ma kuka take yi. Da ƙyar ta ce, Qurratu aini, ba ni kai wa laifi ba, hasali ma ni da kai duka muka kasance masu laifi a gun Allah. Allah muka yi wa laifi, dan haka a gun shi za mu nemi tuba. In kuma akwai wani laifi da ka mini ne, na yafe ma duniya da lahira. Ƙwace jikinta ta daga nashi tana kuka, ta bar ɗakin ta je nata ɗakin, inda ta gasa jikinta ta tsarkake kanta, ta dawo ta kwanta kusa da Jiniyo, ta rungume shi tana kuka mai tsuma zuciya. So da ƙauna da son ganin mahaifiyarta ne suka sake bijiro mata a yanzu kamar kullum. Haka ta kasance a cikin wani irin yanayi. Wannan takaitacce kenan. A wannan rana kwana suka yi suna kuka, kowa zuciyar shi babu daɗi, babu kamar Aiman, wadda cikin dare zazzaɓi ya mugu rufe shi saboda kuka, har hawaye ya kafe a idanun shi yayin da yake nadama ta ƙin ƙarawa. Tsoron Allah ne ya mugun kama ta, ya mugun kama shi akan abin da suka aikata. Ummu Aimana gani take ƙarshen jin daɗin ta kenan a rayuwa. Allah sarki ya zo, shi yasa haka ta faru da ita. Ko ma dai menene, ta san hakan yana daga cikin ƙaddaranta, haka Allah ya ƙaddaro mata. Idan da bai ƙaddaro ba, ba zai same ta ba. Yanzu ba abin da take so kuma take buri kamar mahaifiyarta shine kaɗai, dan ba za ta je ta iya ci gaba da zama da Aiman ba, ba ta jin za ta iya. Washe gari tun asuba Aiman ya samu waya daga ofishinsu akan ya shirya, takarda ta fito, sunan shi na cikin waɗanda aka tura su course a ƙasar Germany na tsawon shekara guda. Sam Aiman bai so haka ba, yana so ya zauna da Ummu ya bata kulawa sosai, yana so ta yarda ba kowane dan ya san mace ne a waje yake haka ba, a'a, musamman ma su kaddara da ta faɗa musu. Gari na wayewa haske, kowa na cikin su na jin kunyar haɗuwa da ɗan uwansu. Haka Aiman ya shirya ya fice gun aiki, inda aka bashi takarda za su yi tafiyar nan cikin kwanaki 3 masu zuwa. Haka ya wuni gun aiki, inda daga ƙarshe dai ya ɗaure ya kira Hajiya Babba ya sanar da ita tafiyar da zai yi ƙasar Germany, ta masa fatan kairi suka yi sallama. Tana kashewa ta je ta shaida mai martaba. Shi ko wani abu bai ƙasa a gwiwa bai kira aminin shi akan gobe yana so a maida auren. Dama sun daɗe da zancen maida auren ɗin da Fidda. Haka aka yi washe gari aka maida auren shi da Fidda ba tare da saninsa ba. Karo na biyu sai kiran shi sarki ya bashi umarni kar ya kuskure ya tafi ba tare da ya tafi da Fidda ba. Aiman bai damu ba, yanzu ya gama yarda da mahaifin shi, ya fi kowa ƙin shi a duniya. Hasali ma godiya kawai ya masa ya kashe waya. Fidda kuwa tamkar za ta yi rawa da murna an maida aurenta. Salma ko ba a magana sai ta taya ta murna gami da shawarwari. Aiman biza tare da Fidda je aka yi musu kuma ya samu da ƙyar. Ummu ta tarar Da komai ta zo suka yi sallama, inda ya mika mata ATM card ɗin shi, ya faɗa mata PIN ɗin game da mata alƙawarin komai wuya komai rintsi zai dawo gare ta, kuma zai aure ta, ta riƙe mishi kanta amana kuma ta rufe sirrinsu. Haka suka rabu suna kuka. Ummu ta ji daɗin tafiyar shi ba tare da so ba, ta so ya tafi ba, haka ya tafi. Ba ta so, bata so ya fara tafiya ba ita ba, ta so ta fara gudun shi, amma tsarin Allah shine daidai. Fatan alkhairi suka yi wa juna, inda ya kama hanya suka yi tafi. Washe gari da safe Ayman ya wuce airport, yana isa Fidda ma an kawo ta, jirgi is ready, shiga kawai suka yi suka ɗaga zuwa Germany, inda ne kuma nake ce musu a sauka lafiya. A gida ko bayan tafiyar Ayman da jirgin su ya tafi, kawai sai Ummu Aimana ta lula ta ji duniyar tunani, duniyan ta mata girma, tana so ta fita neman mahaifiyarta, bata san ta inda za ta fara ba. Gashi tana tsoron zuwa garin su don bata san me za su mata ba. Haka ta hakura ta ci gaba da addu'a kan Allah bayyana mata ita duk inda take cikin sauƙi. Aiman tun da suka je Germany, wani gari ne mai suna Berlin, ajiye Fidda kawai yayi a gidan shi, aka bashi da aka bashi haɗa tarkace ya koma hotel da zama. To mu koma gefe guda inda labari dai yayi nisa kuma ba mu yi wurin ba, inda aka ce waiwaye adon tafiya. Allah sarki, littafi na na gaba kenan, adon tafiya. Yar Fillo ta iso ƙasar China. A gefe guda kuwa Yar Fillo na isa ƙasar China da niyyar a yi wa Aiman asirin da zai manta da Ummu har ƙarshen rayuwarsa, ita kuma a sa mata son shi a zuciyarta ko ta halin ƙaƙa. Ta yi nasara inda aka gudanar mata da duk abin da take buƙata, aka ce ta jira lokaci. Farin ciki a gunta ba a magana, zamanta ta yi a ƙasar China a cewarta sai Aiman ya neme ta za ta dawo Najeriya. Kullum cikin sauraro take ga Aiman ya neme ta, shi yasa wayarta bata canza namba ba, WhatsApp ɗinta ma bata canza ba, saboda in ya kira ta bai samu ba zai mata magana ta can. Wannan kenan. Bayan wata 2 da tafiyar Aiman, Ummu gaba ɗaya ta rasa abin da ke damunta. Ko sun yi waya da Aiman cikin tambayar ta yake abin da ke damunta, amma ta rasa abin da ke damunta. Kwatantawa ba ta yi, ba ta jin daɗin jikinta. Haka ne yasa ya ce ta jira zai turo doctor duba ta. Hakan ko aka yi, yana turo likitan shi, gwajin farko ya tabbatar tana ɗauke da ciki na tsawon watanni 2. Ummu ji ta kamar a mafarki likita yake shaida mata saƙon nan na baƙar ƙaddara. Gudun tonawa Aiman asiri ne yasa ta danne duk damuwarta ta nuna farin cikinta, saboda Aiman ya turo shi ne saboda sanin ita matarsa ce. Likitan nan ya kira Aiman ya mishi albishir da ƙaruwan da ya samu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kalmar da ke fita daga bakin Aiman kenan. Likita ya yi masa sallama, bai san ma me yake cewa ba sai da ya ji wayar ta tsinke sannan. Kuka ne ya ƙwace mishi lokacin da yake wani irin yanayi kamar yaro, tare da faɗin, "Ka gani ai Abba, ka gani, ka gani ko abin da ka jawo wa zuri'arka ko?" Allah sarki, takaitacce kenan. Yanzu da akwai rabon haihuwa tsakaninmu, kuma gashi nan a kusa, amma ka hana ni raya sunnar ma'aiki da ita, ka sa na raya sunnar shaiɗan, sanadiyar haka rabo ya shiga. Waye Abba, me na maka da har hakan ta faru? Fidda da kake so na raya sunna da ita, da ita ne hakan zai faru ne? Amma da gawata kenan wallahi. Haka ya ta sambatu shi kaɗai yana kuka, ya rasa inda zai sa kansa. Zuwa dare Ummu kuwa da ƙyar ta iya tashi daga inda take tana kuka mai tsuma zuciya. Da dare Aiman ya kira ta, tana ɗagawa ta rushe mishi da kuka, faɗi take, "I'm finished, I'm finished, Qurratu Aini, I'm finished." Cikin kuka yake ba ta amsa, "No Hayati, you are still my life, my wish, my happiness, my wife. Without you, I'm nothing. Please stop saying that, my heart." Zuciyata tana ƙonewa, faruwar hakan ne ke ƙara min sanki a zuciyata. Ina tare da ke, kuma don Allah kar ki salwantar da abin da ke cikinki. Allah ya fi mu sanin dalilinsa na wannan abin na wanzar da shi tsakaninmu. Ki so ni, ki bani kulawa. Don Allah ki so abin da ke cikinki, ki bashi kulawa tamkar sauran 'ya'ya. Wallahi Hayati, babu abin da ya ragu na son ki a zuciyata. Ina son ki ke da abin da ke cikinki, don Allah ki taya ni san shi. Yana magana yana kuka, yayin da ita ma kuka take ba kaɗan ba. Lallai wannan jarabawa ce, jarabawa ce Allah yake min tun daga ƙuruciyata har zuwa yanzu. Na gode wa Allah da ya zaɓe ni nake kuma gwada ni. Ko kaɗan ba zan yi baƙin ciki da abin da ya tsara min a rayuwata ba. Cikin jini na ba shi da laifi, ba shi ya kawo kanshi ba, kawo shi aka yi.
Ya zama izina a gare mu, don haka sai mu gode wa Allah da ya nuna mana kuskuren mutum a duniya. Suka yi ta kuka a wayar, da ƙyar Aiman ya rarrashe ta ta yi shiru. Suka yi sallama kan zai kira ta. Sai dai kuma mai suna gama waya, saƙon 'yar fillo da ta turo masa ne na ya manta da Aimana ya iso gare shi. Yana ajiye waya kawai sai ya ji kamar an buga mishi wani abu a tsakiyar kanshi. Ya fara mamakin abin da ya same shi har ya sa shi kuka. Iya binciken shi ya rasa dalilin da ya sa shi kukan nan. Cikin dare tunanin 'yar fillo ya takura zuciyar shi, zai ke kamar zai zautu ko kuma zai mutu in bai ji muryarta ba. Waya shi ya ciro kira ta, hakan ne yasa kawai tura mata voice ta WhatsApp, inda ne kuma nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na uku. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin babi na ukun kuma littafi na uku, wato babi na ƙarshe. Don haka a yi sauraro lafiya kawai. Littafin Ummu Aimana Zara Muhammad Mahmud, wato Zaran Sirbajo. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku na karantar muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu, yayin da Anti Ɗahara ne ta ɗauki nauyin wannan labari. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. To alhamdulillah, Ummu Aimana littafi na uku, babi na uku, babi na ƙarshe kuma. A nan kafin mu ci gaba zan iya cewa ku lura dai ‘yan uwa, duk matsayin Aiman da addu'arsa, na san ko kafar manzon Allah bai kai ba bare ya kama. Kuma an yi wa annabi asiri ya kama shi duk da kusancin shi da Allah. Kun ga kenan? Tunda Allah ya jarabci annabawansa jarabawa kala-kala ya musu, to kun ga kenan babu mahalukin da ya fi ƙarfin jarabawar Allah. Akwai mutane da suke cikin jarabtar rayuwa wadda tafi na Ummu Aimana. So tari idan Allah ya jarabci bawansa, mutum sai ya ji kamar Allah baya son shi ne yasa yake masa haka. Ba komai ne yasa haka Allah yake jarabtar bayansa ba, sai dan kawai ya gwada ƙarfin imaninsu. A nan abin da nake so mu fahimta kenan. Haka zalika kuma, kamar ni ina so ku fahimta. Abin da yasa muke kawo labarai, kama daga mu da marubutan, da masu karatun da marubutan, akwai dalilin yin shi. Na tabbata ba haka kawai ba, kuma babu yadda za a yi wani musulmi mai hankali, mai imani da ilimi a ce wai zai yi abin da zai lalata tarbiyyar wasu ‘ya'ya kamar yadda wasu suke faɗa. Wannan kuskuren fahimta ne, saboda ni kam gaskiya ina ga in har yarinya ta lalace, to ba dai a dalilin jin littafin Nobel ba, a'a, ƙarya ne, dama can lalatacciya ce. To me yasa kuke hantarar mu, kuke kyaran mu? Kafin baka yi kushe abu, yana da kyau ka san menene abin tukunna. Na yi imani duk inda ka kai ko kuma inda kika kai da kushenki ko kuma da saninki ko da saninka ko da kushenka, dole da abin da zai amfane ka a cikin littafin da kake kushewa, dole da abin da zai amfane ki, da abin da zaka ƙaru, da abin da zaki ƙaru. Kawai abin da na fahimta, wasu suna kushen ne saboda hassada da kuma ƙyashi, wasu kuma suna kushen ne saboda baƙin ciki da ƙiyayya. To dukanku yana da kyau ku nutsu. Littafina yana tafiya akan turba mai kyau ne, saboda duk abin da na karanta a cikin littafi yana faruwa da gaske. Ɗaiɗaiku ne kaɗan da ba haka ba. Abubuwa da dama, misali ga masu hawa Facebook, za su iya ganin posting da ake abubuwa da dama. Wasu ana posting akan zina, wasu ana posting akan hatsari, wasu ana posting akan zubar da ciki, wasu ana posting akan an kashe yara ƙanana, wasu ana posting akan an bayar da yara. Shi kenan sai a ce marubuci ba zai rubuta abu ba, ba zai rubuta abin da ke faruwa ba, ko kuma dan shi makaranci ya zo ya ba ma 'yan uwa labari abin da ke faruwa sai ya zama laifi. Kuskuren fahimta aka samu a nan. Na tabbata abin ba haka yake ba. Kenan shi kenan sai dai ya tafi a tsaye babu wata lanƙwasa. Kuma ina so wasu iyaye su fahimta, idan ka haifi ɗa, to fa ba hakan yana nufin kai kake da alhakin tsara masa rayuwa ba, a'a, kuna iyayensa ne, ba ku kuke da alhakin tsara masa rayuwa ba. Kun ga dai Aiman ya yi tsauri da yawa, wadda duk wani uban da ya ɗauki wannan mataki Mai tsauri haka akan ɗan shi, abin yayi muni. Mai tsauri irinsa, ƙarshe hakan fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ku duba ku gani, a nan ba kuskure iyaye suke yi ba? Yadda iyaye suke da haƙƙi akan ‘ya'yansu, ni fa tunatarwa zan yi wa iyaye, to haka zalika ‘ya'ya suna da haƙƙi akan iyaye. Wani baya haifar ɗan wani, wannan tabbas haka yake, wani bai isa ya haifi ɗan wani ba. Haka zalika wani bai isa ya auri matan wani ba, uwar wani ba za ta taɓa zama uwar wani ba. Haihuwa da mutuwa da kuma aure duka lokaci ne, kuma wallahi ba su jira, in lokacin su ya zo to sai an yi, ko ana so ko ba a so, ko mutuwa za a yi sai an yi. Haihuwa kuma in lokacin shi ya yi, wallahi ko da aure ko ba aure, in lokacin ya zo sai an haifa ko a titi ne. Aure ko ba tsayayye ko babu komai, in lokacin yin aure ya yi sai an yi shi, wallahi ko mutum ya ki sai an yi. Mutuwa kuma ko ba ciwo, in ajali ya yi sai an yi. In har ajali ya yi kira, to dole sai an amsa kira. Wannan dalili yasa nake kira ga dukkanin al'umma baki ɗaya da kuma iyaye, ku daina tsatsauran ra'ayi akan zaɓa ma ‘ya'yanku zaɓin ‘ya'yanku, matuƙar kun bincika kun tabbatar zaɓin nasu ba shi da wani illa. To haƙiƙanin gaskiya ku daure ku aura musu, saboda shi rabo babu ruwan shi da kai waye, matsayinka, muƙaminka, wani waye, ɓacin ranka, fushinka, babu, kai ma za a yi shi, kana nan ma za a yi shi ba yadda ka iya. To ku yi haƙuri, zan ci gaba da kawo labarin Ummu Aimana yadda ya zo, ba wani lamari da zai canza ni a kan yadda nake kawo labarai. Haka zalika hasali ma mutane ku daina wani maganganu, ba abin da zai sa in fasa. Wannan shine makasudin da ya sa na ɗan yi wannan ɗan tunatarwan. Ina son ku masoyana, kai kuma maƙiyan ina son ku. Allah ya ganar da ku. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarin namu, haka ya ci gaba da kasancewa. Wani irin soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Aiman ko bacci baya iya yi in bai ji muryarta ba. Gaba ɗaya sun gama tsara yadda za su gudanar da rayuwar aurensu, inda Aiman ya yi wa ‘yar Fillo alƙawarin aurenta da zaran ya dawo gida Najeriya. Fidda kuwa ko da ta kira shi baya ɗauka saboda ya tsane ta. Ita ko Ummu gaba ɗaya ya manta da ita da labarinta. Baiwar Allah Ummu, watanni 5 kenan rabonta da jin muryar Aiman, ko ta kira shi ba ta samu. Faɗin in faɗa muku tashin hankalin da take ciki ba zai misaltu ba. Ga cikinta yanzu ya tsufa, watansa 7, kullum cikin addu'a take kan Allah ya sauke ta lafiya. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali da ta samu ta gama secondary school ɗinta cikin na ƙarami, yanzu komai ya zo daidai. Rayuwa ta yi wa Ummu zafi saboda ko security ɗin da Aiman ya sa a gidan yanzu babu su. Uwa uba ATM card ɗin in ta je cire kuɗi ba za su ciru ba. Aiman ganin yana zaune ne bai san dalili ba, sai dai kawai ya ga an cire kuɗi a account ɗin shi, ya sa ya je ya magana a banki aka dakatar da account ɗin har sai ya dawo, don shi bai san wanda yake cire kuɗi ba. Sannu a hankali Ummu ta fara sayar da duk wani abin da take da shi, zinarinta da duk wani abin da za ta samu don rufa wa kanta asiri da ƙaninta. A wannan lokaci kuwa kuɗi sun ƙare. Yau Aiman ya yi waya ga mai gadin gidan nashi wadda su Ummu ke ciki, ya ba da umarni a kulle masa gida don a ciki zai ajiye Fidda. Ita ko ‘yar Fillo ba zai ajiye ta ba, zai gina mata nata yadda za su ji daɗin rayuwa. Mai gadi abin ya ba shi mamaki saboda ya san akwai abubuwa da dama tsakanin shi da Ummu da yarda, amma bai ce komai ba, ya amshi umarnin ogansa. A cikin gida ya nufa ya sanar wa Ummu saƙon oga. Ita kuma cikin dare ne take ta fama da ciwon mara, kasancewar watan haihuwanta ya tsaya, amma da yake bata san ya abin yake ba, haka take ta murƙususu ita kaɗai zuwa lokacin da mai gadi ya zo. Lallaɓawa ya je ya kira ta zo ta kira mai gadin. Lokacin da ya sanar da ita saƙon Aiman, to kawai ta ce a iya abin kenan, iya abin da ya fi mata haka ma, tunda dai gudunta yake sanda ya zo da buƙatarsa ya riga samu. Cikin gida ta koma da ƙyar ta haɗa kayansu, ta haɗa da na Jiniyo, ta fice daga gida tana kukan maranta da ke ciwo kamar za ta fashe. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafanta. Sun yi nisa da tare tafiya mai tsawo, ba za ta iya ci gaba da tafiya ba kasancewar gurin akwai yalwatar bishiyoyi. Kawai ta samu gindin bishiya ta zauna da ƙyar. Kukan Jiniyo da take ji ne abin gwanin tausayi. Ummu ji take kamar za ta mutu.
Unguwar ɗin ta manyan masu kuɗi ce, a nan gidan shugaban ƙasa ma yake, inda Ummu take kwance ƙofar wani gida mai ɗan ƙaramin kyau. Kana ganin gidan ka san mai shi ya tada kai da naira. Ummu tana ta fama haka, tana ta fama ta gyara wurin, tana yashe haihuwa shiru zuwa lokacin da numfashinta ya fara sarƙewa. Jin ƙaran buɗe gate ne ya sa Jiniyo ya ruga da gudu. Wata arniyar mota ce ta turo kai hancinta. Da sauri Jiniyo ya sha gaban mota yana kuka. Da sauri na motan ɗin ya fito. Saurayi ne kyakkyawa ajin farko wadda kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana ji da naira a jikinsa. Ya ƙariso gurin Jiniyo tare da tambayarsa lafiya. Jiniyo yana ganin mutumin ya fito, ya kama hannun shi ya ja shi har sai da ya kai shi inda Ummu take kwance. A gigice yaron nan ya ƙarisa kusa da ita ya taɓa ta, amma babu numfashi. Ya ɗauke ta ya nufi motar shi yayin da Jiniyo ke bin shi a baya. Gudu yake na fitar hankali ya je asibiti. Daga saman asibitin na ga an rubuta Dr. Na'im Siroma Special Hospital. Yana fakin ya ɗauke ta cikin asibiti, inda duk wani ma'aikaci na asibitin sai da ya kamu da mamakin ganin Doktan su ɗan kwalisa ɗauke da mai tsohon mai ciki yana kwasar gudu da ita, mutumin da ko sauri bai iya ba. Kai tsaye labour room ya shige da ita, duk wani abin da ya dace shi ya mata har ya samu numfashinta ya dawo daidai. Ruwan naƙuda ya ɗaura mata. Kimanin wasu mintoci Ummu ta fara kukan neman taimako. Hannun shi ta riƙe tana salati, gaba ɗaya tausayinta ya gama cika mishi imanin jinin jikin shi. Injin scanning ya matso da shi kusa da ita ya fara yi mata scanning domin ganin kwanciyar yaron. Lallai ko yaron na a karkace yake, don haka ya sa hannu ya gyara mata. Ummu ji ta kamar za ta mutu lokacin da yake gyara kwanciyar yaro. Bata jima ba Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi ɗa namiji mai tsananin kama da Aiman, tamkar kakin yaron ya. Babu wata halitta da take jikin yaron nan wanda bata jikin Aiman. Allah sarki. Murna sosai doktan nan ya da nasarar da ya samu na ceto ran Ummu da abin da ke cikinta. Shi ko jariri sai kuka ke, alamar da ke nuna yana ƙoshin lafiya kenan. Ummu ta yi wa Allah godiya da ya turo mai taimakonta, ta gode masa da ya raba ta da cikin nan lafiya. Da yake private hospital ne, komai na nan a ciki, don haka kayan jariri aka ba da umarni aka yi masa komai. Ba da jima ba nurse ta gama gyara yaro, aka kawo doctor. Shi ganin Ummu yana nan ne ya kawo yaro kawai ya kai shi. Wucewarta daga wankan kenan. "Madam, hala haihuwar fari ne wannan, naga tun da ya zo duniya baki buƙaci a kawo miki shi ba, ko kina jin kunyar shi ne?" Dr. Na'im ne hurga mata tambaya yana dariya. Ɗago ido Ummu ta yi ta kalle shi, gaban ta wani mugun faɗuwa, da sauri ta yi ƙasa da idonta tana murmushi. Miƙa mata yaron yayi, hannunta na rawa ta amsa. Tana amsar yaron nan ya buɗe ido yana kallonta, yana turo harshensa waje. Wani matsanancin kuka ya kubuce mata, ta runguma yaron nan tana kuka ba kaɗan ba. "Na gode maka Allah da ka bani shi, babu baƙin ciki a zuciyata. Na gode maka, na gode game da bani shi da kai. Allah ka gafarta min laifin da na aikata na samar da shi, na aikata na samar da shi. Ya Allah ka albarkaci naƙudar haihuwarsa da na yi a rayuwa. Allah ka albarkaci renon cikinsa da na yi. Ya Allah ka dube shi da idon rahama, ka gafarta mini albarkacinsa. Na tuba Allah, na tuba." Tana zancenta tana kuka matsananci. Gaba ɗaya kan doctor ya gama ɗaurewa game da furucin da Ummu ta, yana buƙatar ƙarin haske game da haka, amma ya bar abin a cikin shi. Miƙewa ya fice ya shigo musu, ya shigo da Jiniyo. Da gudu Jiniyo ya rungume ta yana kuka, yana kallon bebin na ya ce, "La anti, kin sama mana bebi ne?" Ta ɗaga masa kai, wasu hawaye suka ƙara biyo fuskanta. Ɗakin hutu aka kai su har lokacin Ummu ne, inda ta ciro nono ta bawa bebi. Ai kamar jira yake, tarab ya tafke ya fara sha. Zafi take ji da yake tsotso, amma haka ta daure saboda ta san in har ta shayar da yaron nan Allah zai yafe mata kuma zai ƙara yafe mata. Da daddare doctor ya zo ya shige ɗakin, lokacin Jiniyo ya yi bacci. Ummu da bebi ne kawai idon su biyu, tana riƙe da hannun bebin tana kallon shi, shi ma ita yake kallo, abin gwanin sha'awa. Doctor ya samu guri ya zauna. Ummu bata san ya shigo ba, hankalinta na kan bebinta wadda daga gani zai yi wayo sosai. Ba abin da yake ƙara faranta ran Ummu sai kama da yaron nan da yake da Aiman, wadda ta san ko giyar wake sha bai isa ya ce ba nashi ba ne. Ɗauke bebin da aka yi ne ya dawo da ita hayyacinta. A gigice ta kai raruma za ta ƙwace ɗanta, ganin doctor ne yasa kawai ta yi baya da hannunta, ya haddasa mata jin wani kunya. "Wannan kalar soyayya da kike nuna masa, wannan ne kaɗai za ta sa na gane ya yake a wurinki." Kuma uncle ɗinsa ya dinga Yi mana ƙiuya ko? Ummu dai murmushi take yi, ta ma kasa magana har sai da doctor ya sake jefa mata tambaya wanda ta hargitsa mata kayan cikinta. Zuwa yanzu ya kamata ki sanar da ni ina ƴan uwanki suke domin na je na sanar da su. Domin na je na sanar da su halin da kike ciki, musamman ma baban yaron, na san yana cikin damuwa. Kuka ne ya ƙwace mata mai tsuma zuciya, cikin kuka take faɗi, duk abin da ka tambaya ina da su. Da ina da su da na shaida maka inda suke. Wannan da kake gani baban shi bai damu da shi ba, hasali ma ya guje mu tun cikin shi na wata 2. Ban ma san inda yake ba yanzu. Ƴan uwana kuma ban ma san inda suke ba. Da ina da su da ba za ka ganni ba. Wannan da kake gani kuma hankalin shi a tashi rashin ganin mu. Da a ce mahaifiyata tana kusa da ni, shi zan iya faɗa mata, shi zai iya faɗa mata komai game, zan iya faɗa mata komai game da ɗana. Amma wannan kam iyaka dai na san ƙanina ne, uwarmu ɗaya, ita ce kaɗai za ta iya share kukan ‘yarta. Ta ƙarisa faɗin haka tana kuka. Tausayi ne ya mamaye zuciyar Dr. Na'im. Da sanyin murya ce, na gamsu da bayananki, amma zan so in roƙi alfarma guda ɗaya. Bari in kawo miki mahaifiyata gare ki domin ta share miki kukan mahaifiya. Mace ce mai tsoron Allah da son ɗa, ba ta da damuwa, bata damu da kanta ba ma. Na miki alƙawari in dai ta mu'amalance ki zaki iya mantawa da taki mahaifiyar. Ya ƙarasa zancen shi tare da duba agogonsa cikin tausayawa. Ko baki buƙatar mahaifiyata ɗin ne? Na san mutumiyar kirki ce, za ta lura da irin da kirki, za ta lura da ke da ɗanki. Na amince ka turo min mahaifiyarka gare ni. Batun mantawa da tawa mahaifiyar kuma abu ne mai wuya. Ta sake fashewa da kuka. Na gode da damar da kika bani. Yanzu zan wuce, zan tafi da wannan ƙaramin domin samun a yi masa wanka in kin amince. Alhamdulillah. Da ne kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen littafi na uku. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato littafi na huɗu, wadda shi ma tare suke. Ku nema kawai ku sha labari don jin yadda za ta kasance, ya labarin Zainabu ne mahaifiyarsu da dai sauran mutane. Amsar na cikin littafi na gaba. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a littafin Ummu Aimana, littafi na huɗu. Na bar ku lafiya.